To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allahu za ku ga yadda muke ɗauke da wasu saƙonni muhimmai guda biyu. Ɗaya magana akan Hamdiyya Sidi Sharif, ɗaya kuma magana ne akan watan gwamnan Katsina. To amma kafin mu shiga shi muhimmin labarin, wato magana akan Hamdiyya, za mu ɗan fara da shi magana akan gwamnatin jihar Katsina. Kamar yadda kuke kallo a cikin hotuna, gashi kamar haka, inda kuma za mu kawo muku bidiyon duka a cikin wannan bidiyo idan kuna tare da mu. A watan gwamnan Katsina Alhaji Dikko Radda, an wayi gari yau da wasu hotuna nashi da wasu faifan bidiyo suna trending a social media, inda gidajen jaridu da yawa sun ruwaito cewa ya fita tare da jami'an tsaro domin ƙoƙarin a ga an shiga daji an fatattaki watan 'yan fashin daji, 'yan bindiga, wanda hakan duk yana yi ne a ƙoƙarin sama wa ƙasarsa ko yankin shi zaman lafiya da kuma ƙarin tsaro. Wanda kuma hakan dai duka ana ganin yana yi ne domin ƙara ƙarfafa wa su 'yan sa kai da kuma sauran hukuma ƙarfin gwiwa wajen su ga suna yin aikin da gaske ba da wasa ba. To an waye gari kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, kafin mu sa muku bidiyon ku gani, kamar yadda gashi kuna gani, ya fita tare da jami'an tsaro domin shiga wasu yankuna, wanda wasu daga cikin yankunan da ya shiga ɗin yana daga cikin yankunan da irin wannan ibtila'i yakan faɗa ma. Inda gashi nan kuna ganin motocinsu sun shiga wannan yankuna domin ganin an samu maslaha ta ɓangaren tsaro. To sai dai wasu suna cewa wani hanzari ba gudu ba, shi irin wannan fita da gwamna ya yi kawai abu ne irin nasu na 'yan siyasa, kuma abu ne wanda sun san dole zai jawo attention ɗin mutane zuwa kansu, kuma abu ne wanda watan zai zama abu ne wanda an yabe su a kai, sai su yi amfani da wannan damar su kuma cimma wasu burikansu wanda suke a ƙasa. Domin kamar yadda mutane suka fara zarge-zarge ko kuma mutane suka saba gani yana faruwa a ƙasar tamu Najeriya, so da yawa shugabannin namu sukan yi amfani da dama irin wannan wajen bayyana wa al'umma wani abu wanda zai ja hankalinsu, wanda gashi a zahiri kamar wani abun arziki ne, to amma kuma sai su amfani da wannan daman wajen neman agaji daga sama, federal kenan, a kawo wani tallafi ko kuma a kawo wasu kuɗaɗe na musamman domin ƙara inganta wannan abu da suka kawo, suka ɗan yaɗa shi a social media, ta yadda kuma idan kuɗaɗen sun shigo, maimakon a mai da hankali wajen yin wannan abun, sai dai ka ji shiru, malam ya ci shiruwa. To wasu na ganin kawai siyasa ne, wannan abun ma yana daga cikin ire-iren abun da aka saba yi a ƙasar. Wasu kuma suna ganin a'a, wannan kawai jaruntaka ne, ya yi hakan da gaske ne don ƙara nuna kishin shi kuma da tabbatar da cewa lallai yana tsaye akan ganin cewa an samu ƙarshen matsalar tsaro a wannan yanki na jihar Katsina. To koma menene dai, Allah masani, ku sa mana ra'ayinku a comment section. Daga cikin wato jaridu kamar yadda muka faɗa wanda suka ruwaito wannan abu, musamman jaridu irin na online, akwai kamar ita wannan jarida ga ta nan DDL Hausa, inda suka ce da ɗumi-ɗumi gwamna Dikko Radda ya jagoranci jami'an tsaro shiga daji domin yaƙar 'yan bindiga a jihar Katsina, inda suka ci gaba da ƙarin bayani wanda wannan ma kaɗai ya isa, ba sai mun karanta muku duka bayanan ba. To wannan kenan, da haka yanzu abin da ya rage, bari mu saka muku bidiyon domin ku ga yadda abin ya faru. In kuna da abinci. Wannan kamar yadda kuke gani, wato shine bidiyon Mai girma gwamnan Katsina Alhaji Dikko Radda, inda ya fita tare da jami'an tsaro ɗin kenan. To ga shi nan dai kamar yadda kuke gani, tare da convoy nashi, motoci ne ga su nan da yawa. Ga su nan inda suka fito, za ku ga irin guraren da suke shiga tare da shi ɗin. To muna fatan idan wannan abun suna yi ne domin al'umma kamar yadda suke faɗa, Allah ya musu kariya, ya ba su tsaro kuma ya taimake su akan wannan al'amari. Idan kuma suna yi ba wai don al'umma ba ne, don wata manufarsu ce, to muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya canza wannan mummunan nufi nasu zuwa ga abu mai kyau, su yi ɗin domin kishin al'umma. Da haka bari mu ci gaba da kallo tare da ku da kuma sauraron yadda suka tattauna tare da jami'an tsaron da ke tare
Suna expecting ambush. Sai suka ce ba su bari su canza direction. Shine suka biyo ta nan. Kuma ina ganin sun daɗe ba su biyo ta hanyar nan. Mafarin da abun ya sa ya faru kenan. So suna zuwa nan, already itacen nan suna sama.
Ok, duk sun hawo itace.
Eh, duka itacen nan.
Extend.
Suka bari su iso nan, sai suka fara.
To dama wasu a already here.
A already, so ko da suka iso nan aka yi ta yi, aka yi ta yi, kuma ina jin shi ma su halbi su samu ba. So decision ɗin da suka ɗauka yadda na yi realizing, sai suka kama shi da ƙarfi suka tura.
Na suka sa shi yanzu?
Gashi nan mun zaro shi ne, ai sai da mun shi ne ya ƙone. So suka tura shi kenan, sai suka sa ma Hilux ɗin wuta. Sai ta ta ci yana ciki, ba yadda zai yi. Har ta cinye ta kai ga taya kuma ta zauna mishi.
Inna lillahi.
Lokacin mun
Kuma ba ku iya taɓa mota saboda zafi.
As of that time.
Sai da ta can ɗin.
To wannan shine a taƙaice kamar yadda kuke gani, gashi nan mai girma gwamna tare da tawagarsa inda suka shiga wannan guri domin ganin yadda abubuwa suka faru a wannan gurin. Kun ga inda suke tattaunawa akan wani daga cikin wanda suke ƙoƙarin kare watan jihar Katsina wanda suka ba da ransu daga cikin jami'ai, inda wani suka yi nasarar kama shi suka sa shi a cikin wannan mota suka banka wa motar wuta, inda yana ji yana gani ya rasa ranshi a wannan guri. To wannan a taƙaice kenan. Da haka yanzu gadan-gadan za mu shiga asalin labarin da muka zo kawo muku ɗin, shine labari na biyu, magana akan Hamdiya Sidi Sharif. Da haka ku biyo mu ciki domin gani. Yawwa, to magana akan Hamdiya Sidi Sharif, kamar yadda muka ce za mu kawo muku shi, kuma ga nan inda daga cikin jaridu wanda suka rawaito wannan magana. Daga ciki akwai Daily News, inda suka ce da ɗumi-ɗumi jami'an tsaron jihar Zamfara sun miƙa Hamdiya Sidi ga 'yan uwanta, da alama dai tana cikin matsanancin rashin lafiya, inda suka rawaito wannan su a shafinsu. Idan muka je gurin ɗan gwagwarmaya kuma shi ma online journalist, watan ɗan jarida irin na online, wato Abba Fantami, Kwamarar Abba Fantami, shi ma ga nan abin da ya rawaito kenan. Da ɗumi-ɗumi jami'an tsaron jihar Zamfara sun miƙa Hamdiya Sidi ga 'yan uwanta, da alama a dai tana cikin matsanancin rashin lafiya. Inda idan muka dawo Katsina Daily News, su ma dai ga abin da suka ce: rahotanni na nuni da cewa gwamnatin jihar Zamfara ta damƙa Hamdiya Sidi ga 'yan uwanta, ta koma gida Sokoto bayan tsintanta da jami'an tsaro suka yi a jihar cikin wani hali mai ban tausayi. An bayyana cewa matashiyar daga fita gidansu da ke Sokoto don yo cefane, ta haɗu da ibtila'in ɓarayi suka sace ta Sannan suka yi mata allura, suka yi dajin yankin Zamfara da ita. To su ma abin da suka rawaito kenan. Sai ga Ƙugiya Hausa, su ma su rawaito kamar haka. Sannan ga watan DDL Hausa, su ma dai kamar haka suka ruwaito. To wannan dai kaɗan daga cikin watan manyan shafuka na intanet wanda suka yi ƙoƙari wajen tace labarai. Muka kawo muku wasu daga ciki, tunda wannan ɗan kaɗan daga ciki ne muka kawo muku inda suke tabbatar da cewa lallai ita Hamdiyya Sidi Sharif an yi ƙoƙari an miƙa ta zuwa ga 'yan uwanta. Ma'ana dai yanzu ta bar jihar Zamfara ta koma hannun 'yan uwanta, tana ƙarƙashin kulawansu. Idan ba ku manta ba, daga cikin abin da muka kawo muku jiya, dama mun kawo muku cewa a Amnesty International da kuma lauyoyin ita Hamdiyya Sidi Sharif suna ganin cewa lallai su ba su yadda ba ita Hamdiyya Sidi Sharif a miƙa ta ga jami'an tsaro na Sokoto, domin suna da ƙaƙƙarfan zargi akan rashin adalci gare su gare ta. Ya sa su suna ganin abin da ya fi shine a kai ta asibiti domin ci gaba da duba lafiyanta da kuma kula da sha'aninta, domin tana cikin hali na rashin lafiya, kuma alluran da aka mata ɗin nan ana da zargi mai ƙarfi akan alluran, kuma ko ba komai dama tana cikin firgici da irin barazanar da ake yi da rayuwarta. To bai kamata a ce kuma miƙa ta ga jami'an tsaro ba. Ta inda suke bayyana cewa miƙa ta ga jami'an tsaro yana nufin kamar kenan an kama ta kenan. To in kuma ana nufin an kama ta ne, to meye laifi, meye dalilin da yasa aka kama ta? Inda suka ƙara da cewa shi kanshi wannan shari'a da ake yi wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana yin shi ne a ƙarƙashin zalunci, wanda kuma duniya ta tabbatar da haka. Duk da dai akwai wanda suka zo suna ƙoƙarin yaɗa shubha, wai ta yaya ne gwamnatin Sokoto za ta mai da hankali akan wannan yarinyar Hamdiyya? To abin da su masu irin wannan maganan ba su gane ba, ko da ba gwamnatin Sokoto ke bin Hamdiyya irin wannan sharuka ba, akwai wasu abubuwa da ya kamata a yi amfani da su wanda aya ne na tambaya game da Hamdiyya ɗin. Na farko, idan gwamnatin Sokoto ba ita ke yin wannan abun da kanta ba, to ya kamata a ce ta dakatar. Ta fito ta yi bayani akan ba hannunta, ta dakatar, amma shiru ba wannan bayani. Abu na biyu, idan gwamnatin Sokoto ba da yawunta ake wani abun ba, ko kuma ba ta jin daɗin abun da ake yi, to ya kamata a ce shi kanshi shari'an da ake yi da Hamdiyya ɗin da yawun gwamnatin Sokoto a ce an daina shi. Ya zamto gwamnatin Sokoto ta janye wannan ƙaran Hamdiyya da take yi ɗin, ta kuma ce ta mata afuwa, har ma ta yi mata wani abu da ya kamata a matsayinta na 'yar ƙasa, tunda ta faɗi albarkacin bakinta ne. To wannan ma alama ne. To amma kuma shi ma hakan gashi bai yiwu ba. Gwamnatin Sokoton dai da ake cewa ana ganin ba hannunta ba ne wannan abubuwa da yake faruwa, to itan dai ga ta nan da itan ake ta wannan shari'a har yanzu da Hamdiyya ɗin kuma dai ba wata ba. To da haka in ba sa hannun gwamnatin Sokoto akan wannan al'amari, to shi ma kamata a ce wannan shari'a an kawo ƙarshen shi. To wannan kaɗan daga cikin misalai kenan wanda ya kamata a ce an duba su. Kuma ga wani ƙarin misali ma, ita Hamdiyya Sidi Sharif ɗin, ai daga cikin wanda suka mata wulaƙanci a baya, suka yi barazanar ɗaukar rayuwarta, suka yi mata abubuwa marasa daɗi, akwai daga cikin jami'an tsaro wanda suka yi daga cikin 'yan sanda da kuma 'yan bijilanti wanda an san su, an san su waye su, amma kuma har yau babu wani mataki da aka ɗauka akan yi mata wannan barazana da wulaƙanta ta da suka yi da wulaƙanta 'yan uwanta da suka yi. Har yau babu wani mataki da aka ɗauka. Don haka idan shi ma babu sa hannun gwamnatin Sokoto akan wannan al'amari, to ya kamata a ce shi ma akwai wani mataki da gwamnati ta ɗauka akan wannan. To zarge-zargen dai suna da yawa wanda ya kamata a duba. Da haka ko da kai tsaye babu sa hannun gwamnatin Sokoto akan wannan al'amari, to tabbas abin da ake wa Hamdiyya ɗin yana yi wa ita gwamnatin Sokoton daɗi, kuma hakan take nufi, hakan take so. Dan in ba hakan take nufi ba, hakan take so ba, to lallai da tuni ta hana ɗin da kanta. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. A wannan ɗan takaitaccen bayani za mu tsaya a nan ba tare da mun tsawaita ba. Idan kuma Allah ya kai mu wani sabon update ya fito, za mu ci gaba da kawo muku kamar yadda muka saba. Idan wannan shine shigowanku na farko wannan shafi na mai albarka, kada a manta a mana subscribe.
Bayan an mana subscribe kuma a mana like akan bidiyon, sannan a mana sharing ɗinsa. Idan kuma kun saba shigowa wannan shafi dama kuna bibiyar mu, kuna tare da mu, kun daɗe da mana subscribe, to da Allah kada a manta a mana liking ɗin, a mana sharing. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo.